Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nan tawa, inda wato wannan sayyadar ta fito take yi wa malam zazzafan martani. Shin me za ku ce a game da wannan abubuwa da kuma yake faruwa? Shin shi malam fa yana ganin cewa akan gaskiya yake, sannan su ma suna ganin cewa akan gaskiya suke. Ya kamata mu san cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne, kuma wato bawan Allah ne. Muddin ba a bisa ba, wato babu yadda za a yi mutum ya shiga aljanna. Shi ma wannan malamin yana kan gaskiyarsa, sannan su ma wa'innan suna son gaskiyarsu, sannan mu duk abu ɗaya ne, wa'incan musulmai, wa'innan ma musulmai. Kamata ya yi a haɗu, wato a haɗe guri ɗaya. Idan wato wani malami ya samu ya yi magana wanda mutum bai fahimta ba, shari'a ta yarda da cewa a zo a yi muƙabala, sai a zo a zauna a fahimci juna, da haka sai a fahimci ina aka dosa. Amma ba kowa ya rinƙa ɗaukan fahimtarsa wato yana yaɓawa a ko'ina ba. Ya kamata mu gyara. Ku yi ƙoƙari ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa wannan tasha tamu mai albarka ta Labarin Duniya.
Annabin da Allah ya duniya domin sa, ya lahira domin sa, ya aljanna don masoyinsa, wuta don maƙiyansa. Annabin da shi kaɗai ne baya saɓa wa Allah, annabin da Allah ya wanke shi, ya tsarkake shi, annabin da yake mana sassauci a gurin Allah, amma shi kuke wa hasada, kuke nuna wa ƙiyayya. Wallahi da haihuwa irin ka gwara barinka. Akan manzon Allah ba wanda za mu raga wallahi. Wallahi da muka ce mun bashi fansar ran, wallahi fansar muka bayar. Amma har a samu wasu ma irin halinka, masu irin zuciyarka, a gaya wa annabi wannan kalmar, tsaya suna wai ƙoƙarin wai jin daidai. Wallahi ba za mu ji daidai ba. Mu in ba ɗau mataki akan ka ba, wallahi ba za mu saurara maka ba. Wallahi ba za mu saurara maka ba. Annabi ya fi uwarmu, ya fi ubanmu, ya fi uwarka, ya fi ubanka, ya fi kowa da kowa. Wallahi annabi shine saman komai da daraja da muƙami. Ba za mu yi shiru an taɓa mana manzon Allah ba. Idan an taɓa ku, kun iya magana, kun iya fitowa ku yi magana, ku har kwai saka baki wahabiyawa. Annabinmu wallahi ya fi ƙarfin haka. Babanka shine mai kwarkwata, babanka shine mai kwarkwata. Wallahi baka da tarbiyya. Kai annabi ka taɓa, wallahi mu ba za mu ƙyale ka ba. Akan annabi ko uban waye sai mun yi masa wallahi. A shirye muke akan manzon Allah mu kara da koma wane ne. Takubbin mu a zare suke akan sayyidina Rasulullahi. Abin da yasa muke kira ga gwamnati da ta ɗauki mataki, saboda umarnin manzon Allah ne da ya ce idan ɗayan mu ya ga abin ƙi, to ya kau da shi da hannunsa ko da bakinsa ko kuma ya ƙi shi a zuciyarsa. Abin da hadisi yake nufi shine mai kawarwa da hannu shine hukuma, wato gwamnati. Malamai kuma su kau da shi da bakinsu. Wanda yake da raunin imani shi zai ƙi abin a zuciya, saboda babu yanda zai yi, sai ya ji baya son abin, amma ba shi da ikon da zai magana. To mu muna da ikon magana, mun ɗabbaka umarnin manzon Allah. Gwamnati, ki ɗauki mataki akan Triumph, ki ɗauki mataki akan Triumph, ki dakatar da wannan. Ba za mu yadda ba, ko ba za mu jura a dinga taɓa mana janibin manzon Allah ba. Idan ko ba haka ba, za mu ɗauki mataki da kanmu. Matakin masoya manzon Allah ba zai yi kyau akan wannan maƙiya Allah ba, maƙiya manzon Allah ba. Wahabiyawa ne dama can, su ƙiyayyarsu sun tara ta ne akan manzon Allah. Sun riga sun daɗe, sun yi nisa, suna shiga rigar musulunci, suna shiga rigar ɗariƙa, suna ƙin manzon Allah a waye a waye, ba a gane su ba, amma suna fito da halin suna nunawa. To ba za mu lamunta ba. Duk wanda ta mana manzon Allah, wallahi sai an taɓa shi, kowaye babansa.
Da fatan dai kun ji duk ire-iren abin da ke faruwa kuma zantuka daga ita bakinta. Za mu kawo muku zantuka daga bakin Malam Shu'aibu domin shi ma ku ji daga bakinsa insha Allahu. Kafin ku tafi daga wannan gida, muna buƙatan ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin ku samu sababbin labarai kai tsaye. Mun gode.